Ya mai girma mai shari'a, duba ga shaidun da muka gabatar a baya, sai kuma wannan hujja na sakamakon bincike da aka gabatar daga rahoton da muka samu daga asibitin ƙwaƙwalwa, wato psychiatric, ina so kotu mai alfarma ta duba wannan takarda. A ƙarshe ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta sallami wanda nake karewa kuma ta wanke shi daga zargin da ake mar na fyaɗe. Na gode.
To, a bisa shaidu da aka gabatar a gaban kotu, kotu ta sallami Yakubu Tanimu kuma ta wanke shi daga dukkan zargin da ake yi masa.
Kambu.
Saboda haka zai iya tafiyan shi.
Kai, kaga wata 'yar dumur-dumur mai kama da gulafa. Hey babes! Wait for me, Jay.
Ke, ke! Haba babe, ga ki kamar.
Ko na yi maka kama da irin 'yan iskan matan nan da zaka gani a bakin hanya? Daga yau, ko da wasa ka gani akan hanya, kar ka ƙara mun magana, bari ka yi tunanin tsayar da ni.
Assalamu alaikum.
Yaya, sun kashe mama.
Da duba ga irin ayyukan da na saba, wannan ƙaramin aiki ne. In dai za ku saki kuɗi, ina da hanyoyin da zan tanadar mai takardu da za su tabbatar da cewa mahaukaci ne, yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Da kuma wasu shaidu da zan iya sawa in tanade su na ƙarya da na gaskiya.
Ka san shi wannan yaron, yaron honorable ne. Duk wani al'amari na siyasan shi, shi yake kula da shi. Shigan wannan yaron cikin wannan case ɗin babban illa ce da zai sa siyasa da ƙimar honorable ta samu matsala. Kuma honorable ya yi imani da ba wanda zai iya yin wannan aikin in ba kai ba. Ka san cewa kuma honorable baya wasa, kuɗi ba matsala ba ne. Duk abin da ya kamata a yi, a yi kawai a tabbatar da cewa an kashe case ɗin nan.
Shikenan. Deal.